أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da zuwa wannan lokaci mai albarka, wadda a yau muna 14 ga watan Rabi'in al'awwal, shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ya daidai da 18 ne go ga watan tara, shekara ta 16 ne ko kwana biyu ne tsakaninsu kenan, 16 ga watan tara na shekara ta 2024 miladiya. Don ci gaba da gabatar da wannan muhimmin darasi mai albarka na littafin Halal Masail fi sharhi Muktasar al-Akhdari bid Dala'il, wadda yake gudana a majalisin Umar bin al-Khattab, wadda yake garin Gunkan, karamar hukumar Jahun, a wannan jiha ta mu ta Jigawa mai albarka. Muna nan a fasali wanda yake bayani akan rama sallolin da suka wuce. Faslun fi qada'il fawaid kenan, wadda a yau karatu zai tashi akan wala yatanaffalu man alaihi alqada'u wala yusalli ad-duha wala qiyam Ramadan. Malam ya ce duk wanda ake bin sa bashin sallah, to wala yatanaffalu, kada ya nafila. Duk wanda ake bin sa bashin sallah, to kada ya nafila bayan akwai farilla da take kansa, domin bai kamata ba a ce ga bahi nan tsaba ba a kanka kuma sannan ka zo kake yin kyauta. Kaga ai abin bai yi ba. Kai ne ana bin ka bashi, amma kuma ya ga ka zo kana ta kyautar abubuwa, kuɗaɗe, to kaga baya ba zani kenan. To kada ya yi nafila, sannan kuma kada ya yi sallar duha, walaha kenan. Duk wanda yake da bashin sallah a kansa, to bai kamata ya yi walaha ba, wala qiyama Ramadan, sannan ba zai tarawihi ba bayan ana bin sa sallah. Malam ya ce wala yajuzu lahu illa shafa'u wal witru, abin da kadai ya halatta a gare shi sai dai shafa'i da wutri. A wala yajuzu lahu, bai halatta ba a gare shi, ya ce illa shafa'u wal wutru, ce kai hatta ma sai dai kadai shafa'i da wutri ne aka yi istisna'i, wal fajru da kuma raka'atal fajri, wal idan da kuma sallolin idi, wal khusuf wal istisqa da kuma sallar wato kisafewar rana ko wata ko sallar roƙon ruwa. Ya ce wa ya juzu, amma ya halatta, liman alaihimul qada'u, ga wanda akwai ramakon sallah a kansu, an yi sallu jama'atan, su sallarsa a cikin jam'i, idza stawat salatuhum, idan sallarsu ta zo ɗaya. Malam ya ce wa man nasiya adada ma alaihi min alqada'i, duk wanda ya manta adadin abin da ake bin sa na ramakon sallah, sai aka ce sallah adadan, ya ta sallah kawai wasu adadi, ya zamto la ya baqa ma'ahu shakkun, sai ya zamto babu wani kokonto tare da shi, kai ta sallah kawai. Ai an gane, duk wanda ake bin sa salloli Ya kasa ganewa sallolin nan guda nawa ne, to abin da yake kansa shine kawai ya ta yin sallah har sai ya gamsu cewa ya rama sallar tasa. To za mu ji bayanai dalla-dalla a cikin sharhi. Malam mai hal masail ya ce, ya ni anna man kanat zimmatuhu amiran bi salawatin fa'itatan. Ya ce duk wanda ya kasance a kansa akwai umarnin ya biya salloli waɗanda suka wuce, ma'ana ana bin sa bashin sallah, sai aka ce fala yashtaghilu bin nawafili, bai kamata kuma ya shagaltu da yin nafila ba, tarikan ma huwa alaihi min alwajibat, ya bar abin da yake kansa na wajibi. Kamar yadda muka faɗa ɗazu, shine kai ne ana bin ka maƙudan kuɗi, ana bin ka kai aƙalla ma ana bin ka 5,000, sai ka zo kake sadaka da 1,000, to kake kyauta da ₦1,000. Ko kuma ana bin ka bashin kuɗi, bashi ake bin ka, amma sai aka jiyo ka a gurin mai gurmi ko mai garaya kana kari da yan dubu dubu a canji. Kuma ana samun mutane irin waɗannan, ana bin sa bashi amma yana gurin masu molo yana karin kuɗi. Kaga wannan ai ya zama ya yi aikin baban giwa, aikin banza yi. Shi saɓo ma ya je ke da kuɗin, kuma ga bashi ana bin sa. To nan ba ma kai saɓon ba, hatta abin alheri ba a so kai da dukiyar da ka san ana bin ka bashi kuma a ciki. To shi ne aka ce fala yashtaghilu ko fala yashtaghilu bin nawafili, kada mutum ya shagaltu da yin nafilfili, tarikan ma huwa alaihi min alwajibat, kuma sannan ya bar abin da yake wajibi a kansa. Wala yusalli salata tatawwu'in, yace kai hatta sallah ta tatawwu'i wacce take ta nafila kenan, yace kadduha, kamar sallar walaha, wa tarawih, da kuma sallar tarawihi. To kada yi hatta ya qadima alaihi min alfara'idi, har sai ya biya abin da yake kansa na farilla. Li'annahu, malam yace abin yadda yake shine, law salla alf raka'atin tatawwu'an, idan mutum da zai zo ya salla raka'a 1000 amma kuma ta nafila ce, to ma ajaza at an raka'atai subhi, yace bata isa ta kai raka'o'i biyu na asuba ba. Idan mutum ya zo ya yi sallar nafila raka'a 1000, amma kuma ga raka'a biyu can ta asuba bai yi ta ba, to wannan dubun har yanzu ba ta yi daidai da asubar can ƙwaya biyu ba, raka'a biyu ba. So saboda haka kenan ba kai farilla ba, bai kamata ka zo kake yin nafila ba. To a wannan gun, a wannan gabar, waɗansu suna fakewa in aka ce wane ka zama ahalus sunna na kirki, ka riƙa sunna, ya ce a'a, ainihin yanzu farillar ma bata gama cika ba, balle in fara zancen sunna tukun, a ƙyale ni farillar ma ta daidaitu. Shi bai fahimci wacce sunnar ake so ake nufi ba. Malam ya ce wa qad istusniya min zalika sunanul mu'akkada li'tina ash-shar'i fiha biha. Yace amma an yi istisna'i an a cikin farillan a sunnonin, an togace waɗansu sunnoni waɗanda suke masu ƙarfi, li'tina ash-shar'i min biha, saboda shari'a ta ƙarfafa su, wa ta'akkudu talabaha fil awqati allati ayyanaha, sannan kuma an ƙarfafa mutum yayi su cikin lokacin da aka ayyana su. Shine ce ka shafa'i wal wutri, kaman shafa'i da wutri, shi wannan lokacinsa in kaga zai wuce ana so ka yi ko da ana bin ka salloli. Wa raka'atayil fajri, ko kuma raka'atal fajri wacce ake yi kafin asuba. Wal idaini, ko kuma sallar idi guda biyu, ta babbar sallah da ƙaramar sallah. Wal khusuf, da kuma sallar roƙon Allah ya baiwa wata lafiya, in wata baya da lafiya, kisfewar wata kenan. Wal kusuf, da kuma sallar kisfewar rana. Wal istisqa, da kuma sallar roƙon ruwa. To duk waɗannan ko da ana bin ka bahin sallah, Su waɗannan sallolin malaman suka ce ya halatta a yi su tunda su ayyanannun lokaci ne da su, sannan kuma shari'a ta ƙarfafa magana a kansu sosai. Ya ce wa annahu yajuzu liman alaihim salawatun fa'itatun mustawiyatun, sannan kuma ya halatta ga waɗanda a kansu akwai salloli da ake bin su amma kuma duk iri ɗaya ce. Kama idza kana ala kulli wahidin minhum qada'u adh-dhuhri wal 'asri, kamar a ce a cikin su kowa ana bin sa bashin sallar zai rama azhar da la'asar aw isha ko kuma sallar isha, to waɗannan an yi salluha jama'atan li ajali fadliha, to wannan an yadda su yi jam'i saboda falalar shi jam'i. Wa anna man kana alaihi salawatun fa'itatun wa nasiya adadaha. Na'am?
Bayan ɗan gurin bai fito sosai ba.
Wani gurin?
Wannan da kai yanzu.
Bayanin?
Eh.
Sa aka ce wa annahu yajuzu, ya halatta liman alaihim salawatun fa'itatun mustawiyatun, ga wanda suke akwai ramakon sallah a kansu kuma wannan sallar wacce take duk iri ɗaya ce. Shi ne ya ce kama idza kana ala kulli wahidin minhum qada'u dhuhri wal asr, kamar ya kasance kowanne ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da ake bin sallah akwai ramakon azahar da la'asar a kansu.
Yau kuma suna ɗan yawa.
Yau kuma suna da yawa, kamar daga ɗaya biyar haka ma. Awul isha, ko kuma ana bin sa sallar isha kuma ga su sun taru. Ni ne ban sami isha ba, na zo masallaci, kai ma ka zo, ka zo na zo, a kai ma ba kai ba, eh kai ma ba kai ba, to shikenan. To za ku iya haɗuwa. Ya ka ce su haɗu an yi salluha jama'atan, su sallaci wannan salloli da suka wuce su, su yi jam'i a wannan lokacin. Ya ce li ajali fadliha, saboda falalar wannan jam'i. Ya ce kuma anna man kana alaihi salawatun fa'itatun wa nasiya adadaha, shi kuma wanda yake akwai salloli da suka wuce a kansa amma kuma ya manta adadin wahi sallar da ake bin sa ɗin nan guda nawa ce. Wataƙila wanne ya shiga cikin wani ruɗu ko cikin wasu shagulgula, amma ana bin sa salloli kuma ya manta adadin raka'o'in da ake bin sa. To wannan abin da zai yi, sai malam ya ce fa'alaihi an yi salliya adada la ya baƙa ma'ahu shakkun, zai ta sallah kawai har sai ya ji ya gamsu ba wani kokwanto a ransa cewa yana ganin kamar ya biya wannan sallah da ake bin sa. Libara'ati zimmatihi allati la tahsulu bishakki wadh-dhanni, domin ya kuɓutar da zatansa wadda yake ya inganta, ya zamto ya tabbatar da yaƙini akan kokwanto da kuma zato. Kawai zai kuɓutar da kansa ne da zato da kokwanto, ya tabbatar da abin nan ɗinsa akan yaƙini. Ya ce bal bitahqiq wal yaqin, abin da ake nufi shine ya zamto ya tabbatar kuma da kuma cikakken yaƙini. Malam ya ce wa fil hadisi sharif annahu alaihi salatu wa salamu qala, an samu a cikin hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce da' ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da kake kokonto zuwa wanda baka kokonto. Wa kama qala aidan fi hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, haka kuma dai ya zo a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce idza shikka ahadukum, ko shakka ko shikka, idan ɗayan ku ya kokonto fi salatihi a cikin sallarsa, falam yadri kam sallah, ya manta bai san raka'a nawa ya sallata ba, a salasan am arba'an, uku yayi ko huɗu, sai aka ce falyatrahi shakka, to ya kori wannan kokwantan, wal yubni alama mastaiqana, ya gina sallarsa akan abin da yake da yaƙini. Babban abin da aka fi so idan kana yin sallah, Wacce take mai raka'a huɗu ce, har kayi kake tunanin uku kai ko huɗu, to abin da ake buƙata, wanne ne yaƙini a ciki, wanne ne zai hankalinka zai kwanta? Yauwa, ka ce uku kai, sai ka ci ko ɗaya, kaga za ka fi kwanciyar hankali. Amma an ka ce hudun nan kai, to za ka yi ta kwakwanto. To kawai ka gina abinka akan yaƙini, shi ne kawai ka ce sallan nan tawa uku ce kawai, daga nan sai ka ci ko ɗaya, shi kenan ka tabbatar ba ka da wani sauran kokwanto. To haka duk wanda ake bin sa salloli da yawa, ya ma manta adadin sallar da ake bin sa, to kawai ya ta yi har sai ya gamsu, ya tabbatar da cewa ya yi salloli kwatankwacin yadda ake bin sa. Muslim ya rawaito hadisin, ya ce wa haka za kama yasduqu ala adadin raka'at. To haka ma ga wanda yake ganin yana so ya gaskata adadin raka'o'insa, to yasdiqu ala adadi salawatin, he ya gaskata da adadin sallolin nasa. Raka'a nawa ake bin ka? To he kai salloli. Ana bin sa raka'a 40. To kaga he sallah guda nawa kenan? A kullum muna da salloli guda biyar, raka'o'i muna da a goma sha nawa? Muna raka'a 19. To da kasan ana bin ka raka'a 19, kake da kokwanto akan haka, to kawai he kai sallar kamar ta kwana 2 ma.
Sallah ba ta kai ya kai ba, ya bakwai ne.
Yau eh, 17 ne ko? A kullum muna yin raka'a 17. To kaga 17 sau biyu nawa kenan? 20 da nawa?
17.
A 34 ko? To he kai sallah 34. To wannan shine bayani dangane da wanda ake bin sa salloli ya manta adadin raka'o'in, ko sallar kwana nawa ce ma ya manta ake bin sa. Kai ne ake bin ka sallar kwana 5 aƙalla, ko kuma sallar sati guda. To tunda kana kokonto, kawai ka yi ta sati 2, kaga ka yi har da gyara ma. To yake nan zaka fita daga cikin kokonto. To ƙarshen babin da yake magana akan ramuwar sallah kenan. Kuma karatu yanzu ya faɗo da mu babun fi sujudis sahawi. Mu tafi ai. Babi ne da zai yi bayani akan sujjada ta mantuwa. Idan mutum ya yi sallah, akwai wata sujjada da ya kamata ya yi idan ya manta wani abu a cikin sallar tasa. Malam ya ce wa sujudu sahawi fi salati sunnatun. Sujjada ta mantuwa a cikin sallah sunna ce. Malam ya ce falin nuqsani sajadatani. Duk lokacin da mutum ya rage guda biyu, to zai yi sujjada guda biyu. Fi salami a qabala salami ba'da tamami tashahhudaini, kafin sallama bayan ya cika tahiyoyinsa guda biyu. Yazidu ba'dahuma tashahhudan akhar, sannan kuma ana so ya ƙara wata tahiyar bayan yayi wannan sujjadin. Sajadatani ba'da salami bitashahhudi ba'dahuma wa yusallimu taslimatan ukhra. Ma'ana sujjada ce zai ta guda biyu bayan yayi sallama, sannan kuma yayi wata tahiyar, sannan kuma yayi sallama ta biyu, sallama ta uku kenan, ya sallama ta biyu kai, tunda da kai ta farko in ba adi zaka kenan. Shine malam ya ce wa man naqasa wa zada, wadda kuma yayi ragi sannan kuma nan take dai kuma yayi ƙari, shine aka ce sajada qabala salami, sai ya sujjada kafin yin sallama. Wannan ragin ya rinjaye wannan ƙarin kenan. To malam ya ce albayan sharhi kenan.
Ya'ani abinda wancan bayani yake nufi na farko aka ce anna sajadatani lijabbaril khalalil waqi'i fi salati, saboda dalilin rafkan wadda ta auku a cikin sallah sahawan, saboda mantuwa. To ya ce min sunanil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin sunnonin zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya tashahhadu wa ba'dahuma yusallimu, yana aka an yi tahiya, bayan an yi wannan sajjadu sannan kuma a yi sallama. Malam ya ce wa anna sahawa fi salati, ya ce amma ita mantuwa a cikin sallah, imma litarki sunnatin mu'akkadatin, ko dai ana yin ta ne saboda an bar sunna mai ƙarfi, fa akthara, ko fiye da haka, wa imma li ziyadati sunnatin, ko kuma ƙarin sunna. Imma li tarki sunnatin mu'akkada, ko dai a bar sunna mai ƙarfi guda ɗaya, fa aksara, ko kuma sama da ɗaya, wa imma li ziyadati sunnatin mu'akkada fa aksara, ko kuma an yi ƙarin sunna mai ƙarfi ko kuma sama da haka ɗin ko sama da ɗayar. Shi ne abin da yake kawowa sujada. Aw sunnataini khafifaini fa aksara, ko kuma sunnoni guda biyu waɗanda suke ba masu ƙarfi ba ko kuma sama da haka, to su ne suke jawowa sujada. Aw li ziyadati fardin, ko kuma an yi ƙarin farilla fasa'idan duna misli salati, wacce take ba ta daga cikin kwatankwacin wannan sallar, ma'ana farilla ce ka ƙara ta ko kawai kamar ƙarin raka'a kenan. Yin raka'a gaba ɗaya sukutum da guda farilla ne, to sai ka ƙara ta ma gaba ɗaya a cikin sallah ma, wanda ba ta daga cikin jadawalin wannan sallar. Aw an yakuna sahau bi ziyadati wan nuqsani ma'an, ko kuma ya zamto wannan mantuwar da kai ƙari ne ko ragi a tare, nan take kai ƙarin kuma nan take kai ragi. Faƙala, sai malam ya ce inna lil nuqsani sajadataini, ya ce haƙiƙa ƙari a ragi ana masa sajada guda biyu ƙabala salami, kafin yin sallama. Wal ziyadati, shi kuma ƙari idan aka yi shi, sajadatani ba'da salami, ana sujjada ne bayan sallama. Yanzu abin da zaka fahimta a wannan bayanin shine idan ƙabali da ba'ari tana rikice maka, shine kawai sai kake dubawa me kai a cikin sallar nan taka, ƙari kai ko ragi. Duk lokacin da kana cikin jan sallah ko kana cikin yin sallah sai ka tuna kayi rafkanuwa, to babban abin da zai fara zuwa ma ka tuna a yin wannan sallar ƙari kai ko ragi. To wannan tuna ƙari kai ko ragi shine zai baka damar ka san me za ka yi. Idan ƙari kai, to ba za ka yi wannan sujadar ba sai an yi sallama tukunna. In kuma ragi kai, to tun kafin ka sallama, bayan ka kammala tahiyar ƙarshe, a wannan lokacin za ka yi a sujjada guda biyu. To sai kuma malam ya ce wa idza jitama'at ziyadatu wan nuqsan ma'an, idan kuma aka samu haɗuwa ga ragi ga ƙari a tattare abu ɗaya sun haɗu, duk an yi abun a lokaci guda, an yi ƙari an yi ragi, to sai malam ya ce ghallaban nuqsani ala ziyada wa sajada qabla salami. To wannan ragin da kai kuma zai rinjayo wannan ƙarin, sai a yi ƙabali. Mutum ne ya zo ana cikin sallah zai yi zaman tahiya, sai ya miƙe tsaye cas, kaga ya rage tahiya bai ba, sannan kuma sai ya sake dawowa ya zauna ya ƙara zama, ya yi ragi kuma ya yi ƙari. Ko kuma ragi aka yi a cikin wannan sallar kuma aka yi magana, an yi ragi an yi subhanallahi, ya kasa ganewa, an ƙara subhanallahi, zai iya magana ce to wannan subhanallahi menene ne?
Ya ce ai ragewa aka yi. To idan aka tashi ana ciko wannan, to kafin a sallama za a yi sujjadar guda biyu, ƙabali za a yi, ba ba'adi ba. Sai malam ya ce amma kaunu sujudi sahawi sunnatan, duk da kasancewar ita wannan sujjada ta mantuwa sunna ce. Sai malam ya ce falifi'ilihi alaihi salatu wassalam, dangane da aikinsa, daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gano haka, haythu sajada alaihi salatu wassalam li sahwihi fi kulli min az-ziyadati wan nuqsan, lokacin da aka ga a cikin aikinsa baro baro a duk wani ƙari ko rage da ya a sallah an ga hakan ta tabbata. Malam ya ce kama sanaqifu alaihi fi ma yali insha Allah, ya ce kamar yadda za mu tabbatar muku da haka da bayanan in Allah ya da nan gaba. Sai malam ya mana wani tambihi, ya ce a fa'alu salati wa aqwaluha salasatu aqsamin, ayyukan sallah da kuma maganganunta to sun kasu ne zuwa kaso gida uku. Mu tafi?
Na'am.
Ya ce al'awwal, kaso na farko ya ce al'arkan, akwai rukuni. Akwai rukuni, dole sai ka san rukuninta tukunna, sannan idan matsala ta faru za ka san menene matsalarka, me za ka yi. Abin da ake nufi da rukuni shi ne ce karraka'ati aw sajadati aw al-fatihati aw salam, kamar ruku'u ko sujjada ko fatiha ko sallama, dukkanin waɗannan rukunai ne. Yace farrukunul mansiyu, rukuni wanda ya zamto an manta shi, sai malam ya ce la yanjabiru bi mujarradi sahawi, to wannan ba a gyara shi saboda a sujjada ta mantuwa, shi baya gyaruwa. Yace bal abin da ya fi cancanta shine yajibu tarikuhu, yajibu tadarukuhu in tazakkara bi qurbin, ya zama wajibi sai an yi in an tuna a kusa kusa. Aw i'adatu salati in tsala, ko kuma gaba ɗaya ma a sake sallar in abin ya tsawaita. Ma'ana abin da wannan bayani yake nufi shine mutum kawai ya zo yin sallah sai ya manta kwata-kwata bai ruku'u ba, ya tafi sujada har ya idar da wannan, ya gama wannan raka'a. To in an tuna fa ko an idar da wannan sallar sai an tashi an ciko wannan raka'a, dan raka'a bata cika ba. Ko kuma a wannan raka'ar kwata-kwata bai karatun Fatiha ba, ka kaddara ma sallah ce ta sirru, ba ya masa tasbihi ba, ba a ji ba, sai da aka je ƙarshen sallah sai tuna ai a raka'ar farko mahi ko Fatiha bai karanta ba, to wannan raka'a bata kullu ba har yanzu ba a yi ba. Ko kuma mutum ya zo shi aka yi sallah kwata-kwata aka manta aka kama magana ba a yi sallama ba, to har yanzu sallar ana nan a cikinta ba a fita ba. Saboda haka za a zo a san yadda za a yi a gyara kuma a yi sujadar guda biyu. Li hadisi musi'u salati lima taraka al-i'tidal wa at-tumanina, ya ce dalili ko a nan shine hadisin nan na Khallad bin Rafi'in mai bata sallah kenan. Da ya bata sallah, babban abin da ya bari a sallar nan shine ya bar i'tidal, daidaituwa, wa tumanina da kuma nutsuwa, su ya bari a sallar. Waja'a musalliman, ya zo ya sallama da Annabi, faƙala alaihi salam, Annabi ya ce masa irji fasalli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Saboda me? Ya bar rukuni sai da ya sake. Saboda haka duk wanda yake sallah ba nutsuwa, to sallar ba ta yiwu ba har yanzu. To wannan shine abu na farko a cikin maganganun sallah da ayyukanta. Athani, na biyu shine as-sunanu, Akwai sunnoni ka tashahhudi, kaman tahiya, wa surati ba'da al-fatiha, da karatun sura bayan Fatiha, wa sirr wal jahr, da kuma bayyanawa da ɓoyewa. Yace to fasunnatu, su sunnoni, tujbaru bis sujudi, ana gyara su da yin sujada, wa yaqifu maqamaha, wannan sujadar sai ta tsaya a matsayin wannan mantuwar da aka yi. Li hadith Abdullah bin Buhaina, a wata ruwayar ana ce masa bin Bujaina. Qala, yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala an aqama min salati adh-dhuhr, yace haƙiƙa.